فأما من أوتي كتابه بيمينه.
Amma wanda aka bashi littafinsa wato ta hannun dama.
فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
Sai a ce da shi wato ya karanta littafinsa, ha'umu qra'u kitabiya, ga littafinsa.
إني ظننت أني ملاق حسابيه.
Me zai ce? Fa huwa fi ishatin.
فهو في عيشة راضية.
Allah madaukakin sarki ka samu daga cikin wanda za a ba su littafin su ta hannun dama.
Amin.
Ki karɓi littafin ki ta hannun dama, kin san wannan littafin ke kin san inda zaki tafi, wato shine aljanna. Allah ka ba mu aljanna.
في جنة عالية.
Allah ce za ku shiga aljanna, aljanna madaukakiya, fi jannatin aliya, wato ita ce aljanna madaukakiya kolo kolo. Inna fi jannami a daraja, haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce yadda kuke kallon taurari a can sama da nisa, haka nan in ka shiga aljanna haka za ka riƙa ganin wanda yake aljannan sama da kai, sama da kai, sama da kai, aljanna daraja har 100. Allah ya ce babu bakin ciki, babu tunani, ba wata wa'iyar ki ta bata miki rai, ba wani wai ko makwabciya ko wata kishiya ko wata abokiyar kasuwa ko wani dan fashi ko wani dan sane ko wani dan kidnapping ko dan wani, duka wannan a aljanna babu wannan, babu wannan.
قطوفها دانية.
Allah ya ce ba ma haka ba, a aljanna babu bakin ciki wai kai tunanin robbery ko wani abu za a bata ma rai, ko zuwa asibiti check up, ko zuwa awo, ko aihuwa, ko tumbudi, ko wani abu, babu a aljanna. Aljanna daɗi daɗi ne, har ma Allah sai ce qutufuha daniya. Sa'annan wato bishiyoyin aljanna suna nan daniya, sun zama kusa kusa da inda kuke. Sai in kana zaune, in ka yi sit, in ka wato in ka yi, in ka kishingida, ka dan kishingida kan bed ɗinka na aljanna, sai kawai bishiyan sai ya sauko, kuma baya zuba ganye, kuma baya zuba datti, kuma babu protozoa a jiki kamar yadda na gaya muku. Babu waɗansu abubuwan da zaka samu a aljanna. Iska ne wanda zaka riƙa samu mai daɗi, vitamin K da ake siffantawa a gidan duniya, ka sha hantsi mai daɗi, ka sha iska mai daɗi, ka sha iska ba cuta. A'a, wannan sai aljanna. Waye isa ce ya aure mata ba za ta bata mishi rai ba? Mata an ce ku kuna kwalmaɗe ne, ko kun yi kwalmaɗe ne, ko a lankwashe ne. Aka ce to mata saboda haƙarƙarin kowanne namiji, mafi yawan mutanen duniya haƙarƙarinsu wato nan 12 ne, nan 11, saboda cire haƙarƙarin na Hawwa'u. Amma za ku iya ƙirgawa ku samu wani ya kai 12, nan 12, nan 12, hagu da dama duka 12. Kuna iya samun wani ma ya je 13 ko 14, wannan duk kuna iya samu. Amma wannan iya halittar Ubangiji ne wanda yake yi. Ubangiji shine ma'abocin halitta. Sai Allah madaukakin sarki sai ya ce ku.